Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da mai ɗakinsa sun amince su bayar da shaida a binciken da Majalisar Dokokin Amurka ke gudanarwa akan Jeffrey Epstein. China ta samu riba sosai bayan zuba jari a ɓangaren kwal a shekarar da ta gabata, duk da buƙatar ƙasar na son komawa amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli. A Najeriya, masana sun fara tsokani wato tsokaci kan buƙatar Peter Obi na tsayar da shi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar. Sabon rahoto ya ce zuba jarin da China ta a ɓangaren kwal a shekarar da ta gabata ya samu tagomashi sosai, duk da buƙatar ƙasar na komawa amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli. Ƙididdigar da aka yi ta nuna cewa a 2025 ƙasar ta samu riba sosai a ɓangaren kwal.
The amount of coal China used last year to generate power fell for the first time.
Wakilin BBC ya ce adadin da China ta yi amfani da shi a ɓangaren kwal domin samar da hasken lantarki a bara ya gaza cikin shekaru, to amma duk da haka ta ƙara zuba jari a ɓangaren. Buƙatar komawa shuka bishiyoyi a China ta taso ne bayan raguwar da ƙasar ta samu wajen samar da hasken lantarki. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Japan sun kama wasu shugabannin wani kamfani su biyu saboda ƙwarewar da suka yi wajen taimakawa mutane su bar aiki. An tafi da mutanen, wanda ma'aurata ne, ofishin 'yan sanda da ke Tokyo bayan shafa watanni ana bincike a kansu. Ana dai zargin su, wato ana zargin kamfanin mai suna Momori da ke Japan da bawa ma'aikatansa goyon baya ta fuskar shari'a domin barin aiki a duk lokacin da suka buƙaci hakan. A 2022 aka samar da kamfanin da nufin taimakawa matasa barin aikin su idan suna so, inda shugabannin kamfanin ke magana da takwarorinsu na wato da takwarorinsu na kamfanin da mutanen suke yi wa aiki. Rundunar 'yan sandan Australia ta jinjina ma wani yaro ko kuma matashi ɗan shekara 13 saboda jarumtar da ya nuna na yin ninkaya a ruwa ta tsawon kilomita 4 domin neman ɗauki bayan mahaifiyarsa da kuma 'yan uwansa biyu ruwa ya tafi da su. Yaron da sauran iyalansa sun tafi unguwa, wato sun fita unguwa da suka je wani yanki da ke yammacin ƙasar, a nan ne kuma ruwa ya tafi da su saboda iskar da ake yi mai ƙarfi.
According to ABC News, he swam for 2 hours with a life jacket.
Wakiliyar BBC ta ce a cewar kafar yaɗa labarai ta ABC, yaron ya yi ninkaya ta tsawon sa'a 2 sanye da rigar kariya daga nutsewa ruwa, inda kuma daga bisani ya cire ta ya sake yin wata sa'a bin yana yin ninkaya a cikin ruwan. 'Yan sandan sun ce ya nuna jarumta domin ya ceto iyalansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton, wato tsohuwar sakataren harkokin wajen Amurka, sun amince su je su bayar da shaida a binciken da majalisar dokokin ƙasar ke gudanarwa akan Jeffrey Epstein. Hakan dai na zuwa ne kafin jefa ƙuri'a kan ko za a iya samun su da laifin kin bayyana a gaban kwamitin majalisar bayan kwashe watanni ana takun saƙa. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Bill Clinton ya yi alaka da Epstein, wanda ya mutu a gidan yari a 2019, amma tsohon shugaban ya musanta masaniya kan laifukansa na lalata, inda ya ce sun yanke hulɗa shekaru 20 da suka gabata. Ba dai tabbatar da lokacin jin bahasin ba, amma zai kasance karo na farko da tsohon shugaban Amurka zai ba da shaida ga kwamitin majalisa tun Gerald Ford a shekarar 1983. Kwamitin da ke sa ido na majalisa da 'yan Republican ke jagoranta ya amince da matakin kama Clinton da matarsa da laifi a watan da ya gabata tare da samun goyon bayan wasu 'yan Democrat. A jiya Litinin ne kuma Bill Clinton ya sanar da cewa da shi da matarsa za su bayyana a gaban kwamitin. Clinton da matarsa Hillary sun ce a baya sun ba kwamitin bayanan da suka sani game da Epstein, inda suka alakanta neman su bayyana a gaban kwamitin a matsayin wani mataki na ɓata sunan abokan hamayyar siyasa bisa umarnin Donald Trump. Waɗanda dai suka tsira daga cin zarafin Epstein ba su zargi Mr. Clinton da aikata ba daidai ba. A cikin bayanan da aka bankaɗo a baya-bayan nan, an ga hotunan Bill Clinton a gidan Epstein, inda wasu hotunan ke nuna shi yana ninkaya a cikin ruwa. Sai dai mai magana da yawan tsohon shugaban na Amurka ya ce hotunan na shekaru ne da dama, kuma Mr. Clinton ya daina alaka da Epstein kafin bayyanar laifukansa.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To masana sun fara tsokaci kan buƙatar Peter Obi na tsayar da shi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC.
Peter Obi ya bayyana buƙatar tasa ne a wajen wani gangamin yaƙin neman zaɓe na ƙananan hukumomi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Masanan dai sun ce matakin ya yi wuri, duk da kowane ɗan takara na da damar bayyana buƙatar sa kamar yadda doka ta bashi dama. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Tsohon gwamnan na jihar Anambra, Mr. Peter Obi, ya so bayyana muradin nasa ne tare da tuntuɓar jama'a gabanin manyan zaɓukan shekarar 2027. Magoya bayan sama na ci gaba da kira ga jam'iyyar ta ADC da ta tsare da shi a matsayin na takarar shugaban ƙasa, inda galibin su ke ganin muddin aka bar wannan tafiya tasa to da wuya haɗakar ta ɗore. Ibrahim Abdulkarim na daga cikin na hannun daman Peter Obi.
Kowa yana da nashi cancanta da zai fito, kuma yana iya zuwa ya ba da cewa lalle yana da abin da yake hasashe ganin cewa ya kamata a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Kowane su ya an san inda ya aiki, kuma duk wanda yake gaya maka labari ba wanda ya taɓa kallon Peter Obi ya ce mishi ɓarawo ne. Ina ganin wannan lokaci ne da mu 'yan arewa ya kamata mu koma gefe mai kan makaratun ta natsu, kuma ban mulkin nan mun daɗe ana yaƙin gwagwarmayar zaɓe a arewacin Najeriya. Mu ke zama kamar battleground, shine inda ake yaƙin. Ya kamata mu ma babbar mulkin nan ya tafi kudu, a su ce su ɗana tsakanin su, mu jira su mu gani idan an ƙare wanda ya ci 2031 mu kuma sai mu ɗauka daga kan wannan.
To sai dai sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa, Bolaji Abdullahi, ya fito ƙarara yana kira ga magoya bayan Obin da su fifita haɗin kan jam'iyyar a maimakon bukatunsu na ƙashin kai. Ga abin da Faisal Kabir, mai magana da yan jam'iyyar ADC a Najeriya, ya shaida min.
Yanzu babban abin gabar da muke kashi ne ta haɗin kai, kowa yana fahimtar manufofinmu da abin da muke so mu cimma. Idan lokacin kuma fidda 'yan takara ya yi, muna tabbatarwa da dukkanin wa'annan masu neman takarar shugabancin ƙasa da wanda suke cikin jam'iyya yanzu da wanda ba su shigo nan gaba ma cewa za mu samar da wani dandali wanda ba a yi wa kowa adalci a zaɓen cikin gida, su zo mu dunkule mu haɗu tare da mu da su domin ceto ƙasar nan daga halin da APC ta jefa su na rushewar tattalin arziki, matsalar tsaro, rashin nagartaccen ilimi da rashin nagartaccen tattalin arziki.
Tuni dai da masana lamuran siyasa a ƙasar suka soma tsokaci akan wannan lamari. Farfesa Yakubu Haruna Ja'e shine shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Jihar Kaduna a Najeriya.
Abu ne wanda ke ba bakon abu ba. Duba da cewa dama ya yi takarar shugaban ƙasa a baya, yanzu jam'iyyar da ya so ya takara ɗin tasu ta baya ta Labour ita ma ta samu matsala ta cikin gida. Tsallakowar shi zuwa jam'iyyar ADC dama bai nasarar sawa da cewa yana so a tsaye da shi takara. Dokar ƙasa ta ba shi dama ya nuna takara ɗin. To sai dai lokaci bai yi ba da ya kamata a ce an kaɗa gangar siyasa a ƙasar nan, duk da cewa ita jam'iyya mai mulki ta fara nuna cewa ta fara yin gaba. Kuma dokar ƙasa da kuma shi kan shi hukumar zaɓe sun fitar da tsari na yaushe ne ya kamata a fara kamfen, amma abin mamaki a jam'iyyun gaba ɗaya sun riga sun dukufa sun fara, musamman ta jam'iyya mai mulki.
Akwai dai masu hasashen wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar ta ADC na tattaunawa a bayan fage domin gabatar da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a zaɓe mai zuwa. A yanzu haka wasu daga magoya bayan tsohon mataimakin shugaban Najeriya da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, Atiku Abubakar, na ci gaba da sabunta kira ga Mr. Obi da ya janye wannan ƙuduri tare da karɓar matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa tamkar yadda aka daddale a shekarar 2019. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka ce suna nan daram kan kudirinsu na gudanar da zanga-zanga da suka shirya yi a yau Talata domin nuna goyon bayan su ga ma'aikatan hukumar raya babban birnin ƙasar Abuja waɗanda ke neman a biya musu bukatunsu. Wannan dai na zuwa ne duk da cewar a jiya Litinin rundunar 'yan sandan Abuja ta shawarci ƙungiyoyin kwadagan da su dakatar da zanga-zangar bisa dalilai na tsaro. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Da fari dai ƙungiyoyin na NLC da TUC sun umarci dukkanin rassansu da majalisun jihohi a yankin na Abuja da kewaye da su tabbatar sun halarci zanga-zangar lumana da doka ta amince da ita, wadda aka tsara za ta fara aiki a yau Talata. Sai dai ana tsaka da shirye-shiryen zanga-zangar a jiya Litinin, rundunar 'yan sandan babban birnin ƙasar Abuja ta fitar da sanarwa inda ta shawarci ƙungiyoyin na NLC da TUC da su dakatar da zanga-zangar da suka shirya yi a yau Talata saboda dalilai na tsaro. SP Josephine Ade ita ce mai magana da yawun rundunar 'yan sandan babban birnin ƙasar, ta mun ƙarin bayani.
Muna da labari cewa akwai wa'yansu da suke so su zo su hijacking wannan protest nasu ɗin, shi yasa muka fitar muka tsanar musu da shi cewa ko za su ɗaga shi zuwa wani lokaci da mun kaɗa wannan abin ya faru.
Wasu za su ce tun da har kun iya gano akwai ɓata garin da za su shiga, me zai hana ku kama su, su ku ba su su yi zanga-zangar su?
'Yan ɓata garin nan in za su hijacking wannan zanga-zangan nan, dole ne za su shiga cikin su ne ba za a sani ba. To ka gani, kada mu zo mu yi harming wa'yansu kuma kar su su harming mutanen da suke nasu zanga-zangan na limana.
Ba ku yi la'akari da cewa kamar tauye musu haƙƙi ba ne da suke da shi na ɗan adam?
A'a, mu ba mu hana su ba, amma a lokacin da suka ɗauka cewa za su yi ɗin ne, mun samu information cewa su ɗin ma is a risk to su ɗin.
Idan har suka kafe cewa lallai sai sun yi wannan zanga-zanga, kamar me zai biyo baya?
Mun ba da namu shawara, amma ba za mu hana su ba. Amma in wani abu ya faru, akwai abubuwan da muke yi.
Sai dai a tattaunawar da na yi da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadagon ta NLC Nasir Kabir, ya ce ba su da niyyar sauya matsaya kan ƙudurinsu na gudanar da zanga-zangar.
Babu gudu babu ja da baya, zanga-zanga ce ta lumana ta nuna fushi da ma'aikata za su yi na wannan zalunci da wannan mutumi wanda yana ganin ya fi ƙarfin kowa. To mu a ƙungiyance kuma bai fi ƙarfin mu ba, kuma bai fi ƙarfin ma'aikata ba, tunda shi kaɗai ne, kuma mu kuma al'umma muna bayan ma'aikata ne, ko ma'aikatan nan in babu su yau babu ita inda yake aikin, wato FCDN nan.
Wasu za su ce me yasa kuka zaɓi zanga-zanga saɓanin ku shiga tsakani a tattauna a samu maslaha a tsakani?
Shugabannin wayannan ƙungiyoyin sono suna rubuta su zauna da shi, yaki sauraron kowa. Uwar ƙungiya ta neme shi da ka zo a zauna da ma'aikatan nan ka ba su haƙoƙinsu, ya ƙi. Haba kai malam, mu kuma daidai muke da shi, kuma daidai muke da mu jawo hankalinsa ya san cewa ƙarfin ma'aikata ta fi ƙarfinsa shi kaɗai.
Takamaimai ku yanzu me kuke so?
In ba ba da haƙoƙin nan ba, ko ba a ba da promotion da allowance allowance ɗin nan da danganta ayyukan ma'aikatan nan ba, idan bai yi ba, ina mai tabbatar maka yajin aiki yanzu aka soma, babu wanda zai janye wannan abu.
A ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata ne ma'aikatan hukumar gudanarwar babban birnin ƙasar Abuja suka shiga yajin aikin sai baba ta gani. Lamarin da ya sa hukumar FCDN ta garzaya kotun masana'antu ta ƙasar. Tana mai bayyana yajin aikin a matsayin wanda bai halatta ba tare da neman kotun ta dakatar da shi. Sai dai ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun sha alwashin tsayawa kai da fata wajen ƙwato wa ma'aikatan haƙƙoƙinsu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu a Abujan da ke Najeriya ƙarfe 7 ne saura kusan kwata, haka lokacin yake a Damagaram ta jamhuriyar Nijar. Tara saura kwata kenan a birnin Jidda na Saudi Arabia. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla. Babban kamfanin sufuri na Uber ya bar ƙasar Tanzania bayan shafe shekara 10 yana gudanar da ayyukansa a ƙasar. Ficewar kamfanin ya sanya fasinjoji da sauran direbobi a babban birnin kasuwancin Tanzania wato Dar es Salaam komawa yin amfani da sauran kamfanonin cikin gida da na ƙasashen waje kamar Little da Faras da kuma Bolt. Ga dai karin bayani a rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cikin wani sako da kamfanin na Uber ya aika wa kwastomominsa, ya ce bayan yin dogon nazari ya yanke shawarar ɗaukar mataki mai tsauri na dakatar da ayyukan manhajar sufuri ta Uber app a Tanzania. Wasu direbobi sun bayyana janyewar da Uber ya yi daga ƙasar a matsayin wata babbar asara, musamman ga waɗanda suke da kamfanoni abokan hulɗarsu, inda wasu suka ce tuni suka nemi wasu kamfanonin sufurin don cike giɓin da Uber ya bari. Mr. Alex Higo, wani direba a birnin Dar es Salaam, ya ce aikinsa bai canza ba saboda dama can yana aiki da wasu manhajar sufuri daban-daban. Amina wata kwastoma ce da ke amfani da manhajar sufuri ta Bolt, ta ce ba ta tunanin lamarin zai shafe ta saboda a cewarta tana da damar zaɓar wasu kamfanonin sufurin. Bayanai na cewa daina aiki da kamfanin Uber ya yi a ƙasar Tanzania yana da alaƙa da takaddamar da aka daɗe ana yi da hukumar kula da sufuri ta ƙasar, inda ko a cikin watan Maris na 2022 aka rage kuɗaɗen da ake cazar kwastoma daga kashi 33 cikin 100 zuwa kashi 15 cikin 100, lamarin da kamfanin na Uber ya ce ya shafi ribar da yake samu. A farko-farkon 2023 hukumar kula da sufurin ta sassauta tsarin biyan kuɗin, Inda aka ƙara shi zuwa kashi 25 cikin 100, tare da dawo da kuɗin da ake biya idan kwastoma ya kirawo mota, wato booking fee. Har yanzu dai hukumomin ƙasar Tanzania ba su ce uffam ba game da ficewar da kamfanin sufurin na Uber ya yi daga ƙasar. Kamfanin Uber dai yana aiki a ƙasashen duniya fiye da 100, amma tattara kayansa da fice daga ƙasar Tanzania ya haifar da wani gagarumin sauyi a harkokin sufurin ƙasar, inda ake ganin kamfanonin sufuri na cikin gida za su yunƙuro.
A gaida Zaharaddin Lawan da rahoton da ya haɗa mana. Wata ƙungiyar Fulani makiyaya a Najeriya ta rubuta wasiƙa ga shugabannin ƙasashen Najeriya da na jamhuriyar Nijar, inda ta yi kira ga da su kawar da bambance-bambancen diplomasiyar da ke tsakaninsu, su dubi wahalhalun da talakawa ke ciki sanadiyar wannan rikidewar hulɗa da ƙasashen biyu ke fuskanta. Ƙungiyar ta Kulan Allah ta ce tana ƙoƙarin ganawa da shugabannin ƙasashen biyu, wato Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da kuma Janar Abdulrahman Tchiani na jamhuriyar Nijar, kan wannan magana. Honorable Khalil Muhammad Bello shine shugaban ƙungiyar ta Kulan Allah, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Wasiƙa muka rubuta shugabannin ƙasashen nan guda biyu namu, da na Najeriya da na jamhuriyar Nijar. Roƙonsu muka yi a matsayinsu na shugabannin ƙasashenmu da su warware matsalolin da suke tsakanin ƙasashensu ta fiskar diflomasiyya, domin Nijar da Najeriya kusan tagwayen ƙasashe ne. Don haka ƙasashe ne da cibiyoyinsu Allah ya kulla su tun shekaru ɗaruruwa ko dubbai da suka wuce, kuma babu yadda za a raba su, musamman ma in ka duba arewacin Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Sai ka ga suna da harshe iri ɗaya, ƙabilu iri ɗaya, addini iri ɗaya da al'adu iri ɗaya. Akwai dangantaka mai ƙarfi ta kasuwanci a tsakaninmu. Yanzu ɗauki misali birnin Kano da kuma dukkan wasu jihohi da suke iyaka da Najeriya da Nijar. Za ka ga 'yan Nijar dubbansu sun zo 'yan kasuwa, suna gudanar da harkokin kasuwanci, abin da yake bunƙasa arzikin ƙasashen guda biyu. Haka in ka tsallaka jamhuriyar Nijar, za ka iske 'yan Najeriya 'yan kasuwa dubbai ɗaruruwa suna gudanar da harkokin kasuwanci cikin inci da jin daɗi da annashuwa a jamhuriyar Nijar, suna bunƙasa arzikin ƙasashen nan guda biyu. Idan bukukuwa suka zo, za ka ga tare suke bukukuwa. Kuma galibi ma sukan ɗauka kamar 'yan ƙasashen junansu ne, kusan babu bambanci in banda ɗan wannan saɓani da ya zo.
Kamar shi wannan saɓani da kake kira, ta wani ɓangare ne shahe ku?
Ai in ka kula ya shafi kasuwanci. Yanzu bare da layya, ai kaga jamhuriyar Nijar ta rufe iyakarta da Najeriya, abinda kusan iya sanin mu bai taɓa faruwa ba. Me ya jawo shi? Ai kaga saɓanin diflomasiya ne a tsakani.